Mu kama ma kasanmu, kama kasanmu da zan mu yi. In kana da wani abu ka ba da, in baka da, in ka yi sallah, yi muna addu'a. In ka yi addu'a Allah ya sine muna, to mu ne muke jagoranci. In Allah ya sine muna, yo ku ya za ku koma? In mun zam sinannu, ya za a ida da kasa? Bai kamata ba. Babu wadda bai da dan siyasa cikin iyalin shi. Ba kai dan naka an hidda shi cikin makami shine zaka koma kana sine ma duk ƙasar Niger. Babu, bai da kyau, bai da kyau. Il faut que mu gane da waga fonds de solidarité kin da ake yi, dan mu ne ake yi d'abord. Tunda in an sara kasa, waɗansu suna kwana, soja bai kwana. In kaga kayi kwana, wani ne yake na hana kanshi kwana. Suna cikin daji ana nema a sare kasa. Amma sai ka gani bisa WhatsApp, in an yi wani attack, an kashe sojawan mu, lokacin nan ne mutane suna waɗansu lokacin da suke sa mega don su raba labari, ai an kashe su. A kama abun ga waɗansu message ba ma kamata ba a ce mu yada su. In ka same shi, ka yi supprimer.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah ina so a yi mini sharing wannan bidiyon, ina so wannan bidiyon a yi mini sharing kin shi ya je duk inda ya kamata ya je. Za Niger kal Washington a birkito mini shi cikin Faransa. La France est tombée déjà. Faransa dai, on a fini avec la France. AES a fini avec la France. Parce que ƙasar Faransa ta riga ta faru. Premier ministre nasu yanzu wanda an ka aza bayan zanga-zangar da an kai wadda ta balle a kwanakin baya cikin ƙasar Faransa. Wanda ya hawo yanzu bai ma ya sati 3 ba, shi ma ya mika takardar shi ta ya bar aiki, yayi démission, ya bari. Don kamar abin da muke so ku gane a nan shi, wai Faransa kuɗaɗenta a duk cikin awa guda ko kuma cikin wasu 'yan mintuka ana fidda kuɗaɗe, euro ake fiddawa, suke fita na tashi hankali. Faransa kuɗaɗe dai babu, saboda Faransa ta ci bashin da ita da kanta ba ta iya biyan shi. Har duniyar nan ta naɗe ba ta iya biyan bashin da ake biyan ta, ba ta iya biyan shi. Voilà, nan ga lokacin da ke rubuta takardar cewa kamar ya bar aiki, kuɗi ba gare yadda Macron ya shiga cikin mawuyacin hali. President Macron, Emmanuel Macron ya yi tagumi, ya yi haka. Paske ya san da cewa akwai matsala. Kamar wannan kujera hawanta masiba ne. Paske idan kura ta tashi, idan kura abin da zai biyo baya ha, kai da ka zo ka zauna wurin nan, to abin zai shafe ka. Déjà Faransa kuɗaɗe dai déjà babu. Kuɗaɗen nan daman naku ne na AES. Kuɗaɗen yankin Sahel ne, ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, arzikin ku ne dama aka bacaka da shi. Kusan da cewa duk wani fondation, duk wani gini da ake cikin Faransa, duk kyawun nan nata, duk wasu abubuwa da ke gani, wallahi kusan da cewa Faransa ba ta da wani arzikin da za ta iya makanta wani abin da za ta amfani da shi. Faransa ba ta da komi, arzikin nan naku ne ha. An bar mu cikin bala'i da masiba da tashi hankali, amma duk da haka alhamdulillah dai merci, mun gode ma Allah. AES shugabannin nan su da kansu san da cewa yanzu dai Faransa sai dai ta zo ta duka wurin su. Wallahi déjà on a fini avec la France quoi. On a fini avec la France. Yanzu shugaban kasa Faransa Emmanuel Macron yana cikin tashin hankali. Yana cikin tashin hankali. Parce que shi da kanshi ya san da cewa akwai matsala. Ya san da cewa premier minister kin da ya sabka, shi premier minister wanda ya sabka yana da hankali. Saboda shi a zaman da yayi ya gane da cewa Faransa wani arziki nata ba ta da kuma ba su shigowa. Ta ina ne kuma suke shigowa? Ana son kuɗin su zan shigowa cikin Nijar da Mali da Burkina Faso. Eske kun gane? Kamar can ne ake diban arzikin ya shigo. Shi ne kuma Faransa take ta yi amfani da Allah ya ɓadda musu basira. Arzikin da ta swata na yankin Sahel ha, sai ake ɗauka shi ana shiga wasu yaƙuna da ake yi can, su yaƙi ta shiga yaƙi, ana ɗauka kuɗin na ana ba terrorist, 'yan ta'adda, ana watsa mana ta'addanci cikin yankin Sahel. Eske kun gane? Yanzu ana so kamar 'yan ta'addan nan ha wai a yi nasara. To kuma kuɗin sun ƙare kuma ba a yi nasara ba. Shugabanninmu kuma suna tsaye. Yanzu kuɗi na Faransa ba su shigowa cikin asusu, ba ta da. Paske ƙasashenmu guda uku arzikinmu baya fita. Kuma babu abin da za a ba Faransa. Faransa ba ta da wani haƙƙi ciki. Shi yasa ne take hizge-hizge yanzu wanga kamfanin na Orano na ƙasar Nijar. Shi ne ta mai da hankali ta kai ƙara nan, ta kai ƙara nan. Tana so kamar ta samu wani abu ya shigo ta. Faransa ana bin ta bashin da Allah kaɗai ya san iyakar shi. Har duniyar nan tashi ba za ta iya biyan shi ba.
Shugaban ƙasa Macron yana cikin mawuyacin hali saboda Premier Minister da ya sabka ya san da cewa yanzu idan ƙura ta tashi cikin ƙasar Faransa, wallahi akwai matsala. Za a iya jayo mai wani abu wanda shi ma watakila zai iya zuwa gidan kwaso. Kenan kuɗaɗen ƙasar Faransa an yi facaka da su. 'Yan Nijar a yanzu sai da mu ce alhamdulillahi, mu gode ma Allah. Allah shi kamata mu gode ma da wannan ni'ima da Allah ya yi muna, muna nan da ranmu, mun san komi, muna nan muna jiran abun da zai same su. Mu kuma mu ƙara mu gode ma Allah da Allah ya ba mu shugabanni na gari, mu yi musu addu'a. Vive le Niger, vive la Confédération AES, je vous remercie. La France, c'est fini. L'AES a fini avec la France déjà. Voilà jama'a, na dawo karo na biyu. Kamar yadda na ce jiya, zan dawo in yi magana, in yi continuer puisque ga maganar da shugaban ƙasa Son Excellence Tchiani Abdurrahman ya yi a cikin Tillabéri, wanda yi ma sojojin ƙasar Nijar. Wato abubuwa guda biyu da ya yi magana a kansu, waɗanda abubuwa ne masu muhimmanci, masu kyau, waɗanda c'est très important, mutane ya kamata a ce su san da wannan, musamman mu 'yan réseaux sociaux, musamman mu 'yan Nijar waɗanda a cikin TikTok. Abdurrahman Tchiani ya fashe kwai. Wato kamar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da ya ɗauko maganar sojoji ƙasar Nijar. Na farko ya fara jinjina mu sojojin ƙasar Nijar. Da ya jinjina musu kuma, wai jinjina wanda ya ba yana nufin a'a sojojin Tillabéri ne kawai ba, a no. Ya yi jinjina ne ta musamman ga sojojin ƙasar Nijar, in dai kai soja ne ko ka je retraite, shugaban ƙasa ya jinjina ba. Sannan kuma na biyu, ya mika saƙon ta'aziyya ga sojojin ƙasar Nijar duka, da mata ma waɗanda sun karasa mazajen su duka, ya yi mika saƙon ta'aziyya. Sannan kuma ya zo akan harkar réseau social media, wadda yau social media da ake yin abu musamman da suke shi a Tillabéri ne, za ku abu a cikin Tillabéri. Kamar for example, ana iya ayi abu cikin Tillabéri, kan da wai gwamnati ta samu cikakken bayani za a cewa, ko idan sojoji sun kashe mutane, kan da a samu bayani, a tattar bayanan, a haɗa komi, sai kaga bayanin nan ya washe ya hita. Bayanin nan wai ta ina ne yake fita? Wai su wane ne suke saurin wallafa bayani? WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook duka. Kaga ana Twitter ana sakin labari kai tsaye haka. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shi ma a nan ya yi jan hankali akan 'yan réseau, sojojin ƙasar mu na Nijar. Abinda kuka ga ana saki akan réseau, kada ku kama ku yi aiki da shi. Rarrabo kanu wadda idan ba ku manta ba, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a cikin discours shi ya ɗauko tun mulkin mallaka, wanda an kashe yara ƙanana a Nijar, an kashe yara ƙanana waɗanda sarwa ma an sa su cikin ruwan zahi ana ji ana gani. An kashe mutane a mulkin mallakar da an kai ma ƙasashen Afirka, babu inda an kashe mutane kisan gilla kamar ƙasar Nijar na Faransa. Kaka ce Najeriya, Najeriya wannan likon Ingila ce, Angleterre ne, mu kuma Faransa ce. Kenan ka gani mu na mun kasance. Nijar ne aka kashe mutane a mulkin mallakar da an kai ma ƙasashen Afirka. Saboda me yasa wannan ya faru? Saboda arzikin da aka gare mu. Kar ku manta Nijar ƙasa ce mai arziki. Abdurrahman Tchiani kullum yana faɗi. Sannan kuma wannan rarrabu kanun da ake so a kawo, ku sani da cewa yanzu faɗan nan ta réseau ce. Faɗan nan da kuke gani yanzu ta tsakanin wai Faransa da ƙasar Nijar, wallahi kusan da cewa yanzu babu inda za a iya yaƙan mu illa ta wuri guda, réseau. Biske ga social media. Emmanuel Macron, idan ba ku manta ba, yana da compte na TikTok sabo wanda ya buɗe, wanda yanzu yana da kusan plus de 2 millions ina ganin abonnés wanda a gare shi. Yanzu ya buɗe compte TikTok. Kusan da cewa yaƙin nan da ake yi fa na réseau ne yanzu. Abdurrahman Tchiani nan ma ya yi jan hankali sosai ga sojojin ƙasar Nijar a yi hankali da wannan réseau da ake yaɗa farfaganda. Ta dalilin wannan ne shugaban ƙasa Tchiani Abdurrahman an ka fiddo gidan radiyo na Télé Sahel, ba Télé Sahel ba, sun kai do radiyo na AES. Radiyo nasu na AES wanda an kai créer a cikin ƙasar Burkina Faso. Wannan an fiddo shi ne domin a zanka wallafa abun da yake shine a cikin ƙasashen mu na AES. Kenan masu son cikakken labari, masu so ku daina biye RFI, BBC Hausa, waɗannan kafafe ku daina biye su. Ana biyan su ne suna wallafa sharri. Ku san da cewa fa wai menene yasa kanda ƙasar Nijar gwamnati ta samu information, wasu sun samu, wanda a waje zai samu information kan da ƙasar Nijar ma ta samu wannan information. Et puis kuma abun cikin ƙasar ne an kai shi. Don ku san da cewa ana yakan mutum ta réseau. Yanzu an daina fitowa baki da baki, an daina fitowa takarda da takarda. Yanzu faɗan nan duka ta komo a réseau, ta koma a réseau. Donc il faut que a ce mu gane nan ma mu fahimci irin wannan gwagwarmayar da ake yi. Abdulrahman Tchiani ya ce gwagwarmayar nan fa ya ga mutane suna yi dan shi, wallahi ya ce ba dan shi ake yi ba. Duk wanda yake yi dan Abdulrahman Tchiani, ya ce ya ɓace. Ka yi dan abu biyu: ƙasarka idan ta kama, ka yi dan 'yan ƙasar Nijar. Wannan ita ce gwagwarmaya. Duk mai gwagwarmaya tsakanin shi da Allah fi sibilillahi, ka yi gwagwarmaya saboda biyu: ƙasarka, ka sa ƙasarka gaba. Na biyu, ka sa 'yan ƙasarka, ka yi adalci. Wannan shine shugaban ƙasa Tchiani Abdurrahman yake nufi.
Akwai sauran bayani wanda gaskiya ban ida ba, abubuwa da dama ne suna da yawa da surkin shugaban ƙasa Tchiani Abdurrahman. Don zan tsaya a nan.